Barkan ku da sake kasancewa tare da mu masu sauraro. A yau kuma za mu tattauna babban matsalar da take hana jaruman masana'antar Kannywood, wato dai ɓangaren mata, zaman aure na yau da kullum. Lallai babu shakka mutane da dama suna kawo ƙorafe-ƙorafe a dangane da jarumai na masana'antar Kannywood, musamman yanayin yadda ake hangen suna yin aure kuma suna fita. Sai dai waɗansu sukan ganin cewa ai laifin jaruman masana'antar Kannywood ɗin ne, waɗansu kuma suke ganin cewa ai laifin mazajen da suke auren nasu ne, tun dama sun san ba zama za su yi ba. Waɗansu kuma su ce laifin masu auren nasu ne, sun da dai sun san idan sun aure su ga irin inda suka je suka ɗauko su, magana ake yi ta yin fim. Waɗansu mutanen kenan. Daga wani ɓangaren kuma ana ganin cewa ai ga baki ɗaya shi aure dama rai ne da shi, idan lokacin mutuwarsa ya zo babu abin da zai hana ya mutu, idan kuma lokacin ɗaura shi ya zo babu abin da zai hana a ɗaura shi, ma'ana dai ya rai. To a wannan lokaci waɗansu mutanen suna hange da hasashe cewa wani lokacin idan dai har ka ga macen masana'antar Kannywood ɗin tana son yin aure, to akwai waɗansu dalilai da suke sawa. Lalle babu shakka waɗannan dalilai su ne cikin ɗayan biyu. Ko dai jarumar masana'antar Kannywood tana yin fim bata taɓa aure ba, ma'ana dai waɗansu kuma da suke a cikin masana'antar Kannywood ɗin su ne mata gori a dangane da rashin yin auren nata, ko kuma wani abun babban al'amari irin na rashin haihuwa wanda bata yi aure ba kuma bata taɓa haihuwa ba. Za ka ga mafi akasarin jaruman masana'antar Kannywood waɗanda suke fitowa sun yi aure ne kuma suka samu haihuwa sai suka fito. Waɗansu kuma za ka ga ai ma ba su yi auren ba, kawai dai su suna zaune ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin, to don haka bari su yi aure tunda ana masu gorin su da ko aure ba su taɓa ba. Waɗansu suna fassara hakan da hakan, waɗansu kuma suna cewa ai jaruman masana'antar Kannywood ɗin akwai dalili babba wanda yake sun riga da sun saba da duniya, idan su ya riga ya goge, wanda ko sun je gidan aure ba za su iya zama ba, musamman yanayin yadda suka saba da yawace yawace haɗe da masoya, wancan ya ce wancan, wancan, wancan ya ce wancan. Wannan ne dalilin da ya sa ba za su iya zama ba ko da sun je ɗakunan mazajen nasu. Sun riga sun saba da suna tarayya da sauran mazaje da kuma sauran mutane waɗanda suke fans ɗinsu da kuma masoyansu a cikin harkokinsu na yau da kullum, ma'ana dai na kafin gidan aure na inda suke harkokin na fim. Sai dai waɗansu kuma suna ganin duk hakan ba hakan ba ne, kawai dai shi aure rai ne da shi, idan lokacin mutuwarsa ya zo babu wanda zai hana. Waɗansu kuma daga wani ɓangaren sun fi ganin laifin mazajen da suke auren su, duba da yanayin yadda suka san cewa su jarumai ne a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika ba waliyai ba ne. To don haka tunda dai su jarumai ne a cikin masana'antar Kannywood, ga irin abubuwan da mace ya kamata a ce ka duba kafin ka aure ta. A farin fari ma dai ana so ka fara duba tarbiyyar matar da zaka aura, sannan daga bisani ana so ka duba daga wanne gida ne ta fito. Amma sai dai ta wani ɓannin, ta wani ɓangaren ba a duba ma shin wannan jaruma menene cikakken tarihinta ko kuma menene cikakken asalinta. Idan ka tashi aure kawai zaka ji kana sha'awar jaruma wance ne da aure, don haka dole ne ka aure ta ko da ko an ƙi ko da an so. Za ka ga kana ta kashe mata kuɗi, idan Allah bai kawo lokacin auren ba sai ku ci gaba da cin kuɗin ku a haka. Idan kuma Allah ya kawo lokacin auren sai ka ji rana tsaka an ce za a yi aure. Shi kuma zaman aure yana buƙatar wasu abubuwa da dama waɗanda suke nuna haƙuri da juriya da kuma biyayya. A matsayinta na macen da ta saba fitowa a fina-finai, kai a ganin ka ba za ta yi ma biyayya ba, a ganin wasu ma haka. Za ka iya dace da ta gari wacce za ta yi ma biyayya, kai kuma za ka iya yi mata gori a dangane da irin harkar da take yi ta fim. Duba da yanayin yadda ake ganin yawancin mata waɗanda suka faya haƙuri an fi cin zarafinsu, waɗansu kuma waɗanda ba su da haƙuri an fi cin zarafinsu. To abin da an rasa menene abin da yake faruwa a nan? A nan wajen shine kai da zaka auri mace yana da kyau a ce zuciyarka ta kwanta ma da kuma hankalinta da tunaninta da kuma irin mu'amalar da take ka auro ta. Ka san ga irin mu'amalar da take ka auro ta, bai kamata a ce kuma in ta zo gidanka za ka yi mata gori na wasu abubuwa ba. Wannan gorin da za ka yi mata na rana ɗaya idan kun samu matsala, ita kuma shine za ta yi ta kallo har ƙarshen rayuwarta. Duba da yanayin yadda ta aure ka, ita tana ganin ta auri mijin da zai rufa mata asiri ne. Ma'ana dai babu wani rufin asiri da ya wuce aure, babu kuma wani rufin asiri da ya wuce na mata da miji. To idan dai har ta daina wannan tunanin na cewa kai ba mai rufa mata asiri ba ne, to daga lokacin fa lalle babu shakka ta fara tunanin ya za a yi ta zo ta bar gidanka. Wayannan matsatsalu su ne suke faruwa a dangane da matan masana'antar Kano, ba za su so gori ba, kai kuma da ka aure su za ka iya masu gori. Kuma akwai wasu ɗabi'u da za su shigo gidanka da su, dole ka yi haƙuri. Kai ma kafin ka yi auren ai ka san suwa ka aura.
Waɗansu mutanen sukan ganin duk wata jaruma da take a masana'antar Kannywood da hakika to fa ba aure za ta yi ba, ko kuma idan ma ta yi auren ba zama za ta yi ba. Yawancin mace-macen aure da ake samu a duniya ana samu, ba wai ba a samu ba, amma jaruman masana'antar Kannywood sun faye yawan kashe aurensu. A'a, wani lokacin waɗansu mutanen suna ganin cewa hakan ne, waɗansu kuma suna ganin cewa ba hakan ba ne, saboda ido yayi yawa a kansu ne. A don haka dukkanin wani abu za a fara gani ne a gare su, na kirki ko kuma na rashin ɗa'a. Waɗansu kuma suna ganin cewa dukkanin wani abu da yake tasowa ai babu abin da yake haifar da shi illa wanda yake yin abu cikin rahin sani. Kuma dama rahin sani aka ce ya fi dare duhu, amma zato shi ma ai zunubi ne. Lallai babu shakka yana da kyau mu riƙa kyakkyauta zatonmu a dangane da mutane waɗanda muke tare da su na yau. Babu yadda za a aikace wai kai ka cika 100%, tunda dai Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ya halicce ka, to a don haka shi kaɗai ne ya tsara ma rayuwarka. Babu wani wanda zai ce ga abin da za ka yi ko kuma ka bari, sai dai idan ka ji tsoron Allah ka bi Allah Subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa. Jaruman masana'antar Kannywood, wannan gare ku ne, haka zalika mutanen gari, wannan gare ku ne, ko kuma masu sha'awar auren jaruman kuma wannan gare ku ne. Ga dai shawarwari a dangane da su ɗin, kamar yadda su ma na ba su shawarwari a dangane da ku. Masu sauraron mu ne yau da kullum, ku kuma fata na za ku yi mana comment da liking ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba, musamman abin da ya shafi Kannywood ɗin da abin da ya shafi duniya baki ɗaya. Ta ina ne duniya ta ta'allaka? Menene abin da yake damun mutane wanda suka kasa tura sako inda suke so saƙon ya je? Mu ne nan namba ɗaya.